Masu saurare, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewar China ta ce za ta kalubalanci matakin haraji da shugaban Amurka Donald Trump ya kakaba mata. Shugaban Amurka Donald Trump ɗin ya bayar da umarnin ƙaddamar da hare-hare ta sama kan ƙungiyar ISIS a Somalia. A cikin filin amsoshin takardunku muna tafe da ƙarin haske kan gwamnatin haɗaka.
Gwamnatin haɗaka ita ce gwamnati da fiye da jam'iyya ɗaya suka haɗa gwiwa ko kuma suka haɗa kai suka fata, wato a tafiya tare. Mai yawa kafin wannan lokaci sun yi takara da juna, sun yi adawa da juna.
To yanzu kuma ga labaran duniya tare da ni Rabi'atu Kabirinka. Shugaba Trump ya ce ya rattaba hannu kan dokar kakaba harajin kashi 25 cikin 100 kan kayan da aka shigar da su Amurka daga Canada da Mexico, yayin da man da aka shigar da shi daga Canada aka sanya mashi harajin kashi 10 cikin 100. Ya kuma sanya harajin kashi 10 cikin 100 na kayan da aka shigar da su Amurkar daga China. A cikin wani jawabi da ya wallafa a shafinsa na X, ya bayyana cewa ya ɗauki matakin na gaggawa kan tattalin arzikin ƙasar saboda barazanar da ƙasar ke fuskanta ta bakin haure da safarar miyagun ƙwayoyin da ke kashe Amurkawa.
Economists believe that as well as the sanctions could plunge Canada and
Wakilin BBC kenan yake cewa masana tattalin arziki na ganin cewa matakin ka iya jefa ƙasashen cikin matsin tattalin arziki. Firaministan Canada Justin Trudeau ya ce ƙasarsa za ta ɗauki irin matakin da Amurka ta ɗauka na ƙaƙaba harajin kashi 25 kan kayan Amurkar. Mr. Trudeau ya ce abin da zai fi zamarwa Amurka alheri shine ta haɗa ƙarfi da Canada, ba wai ta wofintar da ita ba.
Tonight, I am announcing Canada will be responding.
Ya ce a yau ina sanar da ku cewa Canada ta ɗauki matakin mayar da martani na kashi 20 cikin 100 na kayan biliyoyin daloli da ake shigowa da su daga Amurka. Ita ma Mexico ta bayyana cewa za ta ɗauki mataki, inda ƙasar China ta barazanar ɗaukar matakin shari'a kan Amurkar. Dokar dai za ta fara aiki ne daga ranar Talata. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayar da umarnin ƙaddamar da hare-hare ta sama kan ƙungiyar ISIS a Somalia. Mr. Trump ya ce an kashe da dama daga mayaƙan ƙungiyar a harin, wanda ya kuma lalata wuraren da suke ɓoyewa. Ya ƙara da cewa hare-haren sun nuna aniyar Amurka na gano tare da kashe duk wanda ke yi wa Amurkawa barazana. Ƙungiyar ISIS dai na ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da suka ɓulla a 2010, amma a yanzu ƙungiyar ta takaita ayyukanta ne a wasu yankunan Afirka. Amurka ta sha ƙaddamar da hare-hare a Somalia, musamman a shekarar da ta gabata, da nufin kakkaɓe masu iƙirarin jihadi. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Shugaba Vladimir Zelensky ya ce Rasha ta yi lugudan wuta a wata makarantar kwana da ke yankin da Ukraine ta mamaye, inda fararen hula ke neman mafaka. Rundunar sojin Ukraine ta tabbatar da mutuwar mutum huɗu tare jikkata gwammai, waɗanda yawancinsu dattawa ne.
It claims only civilians were there waiting to be evacuated.
Wakilin BBC kenan yake cewa sun yi kirarin cewa fararen hula ne a cikin ginin da ke jiran a kwashe su daga yankin, waɗanda yawancinsu mata ne da ƙananan yara da kuma tsofaffi. Rahotanni na cewa an samu nasarar ceto mutane 80 daga cikin ginin da ke yankin Kursk da ke ƙarƙashin ikon Ukraine tsawon wata 5. Sai dai babu shaidar da ta tabbatar da zargin Ukraine na cewa Rasha ta kai hare-haren ne da gangan. Akalla mutum 13 ne, yawancinsu mata da ƙananan yara, suka rasu a gabas maso yammacin Mali sakamakon ruwa da ya mamaye ramin da suke haƙar zinari a cikinsa. Masu haƙar zinarin na kalar raguwar zinarin da ya rage a kusa da ƙauyen Danga, inda wata cibiyar ruwa ta buɗe tare da cika ramin da ruwa da laka. Ƙasar Mali dai na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da ke samar da zinari, inda kuma ake yawan samun haɗari a wuraren da ake haƙar zinarin ba bisa ƙa'ida ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. China ta ce za ta kalubalanci matakin haraji da shugaban Amurka Donald Trump ya kakaba mata da wasu ƙasashe biyu. Wata sanarwa da ma'aikatar kasuwanci ta China ta fitar ta ce harajin da Trump ya kakaba sun ci karo da ƙa'idojin ƙungiyar cinikayya ta duniya. Ga fassarar rahoton Laura Bika.
China dai ta ce tana adawa da sabon harajin da Trump ya kakaba, inda kuma ta sha alwashin ɗaukan mataki daidai da wanda Amurka ta ɗauka. China za ta kai batun gaban ƙungiyar cinikayya ta duniya kamar yadda ta yi a 2018 lokacin wa'adin mulkin Trump na farko. Ma'aikatar harkokin kasuwancin China ta buƙaci Amurka da ta gyara kuran da ta yi, sannan kuma ta tafiyar da bambance-bambancen da ke tsakaninsu ta hanyar mutunta juna.
Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce batun ƙwayar fentanyl matsala ce ta Amurka, sannan kuma China tana cikin ƙasashe da suke da tsauraran manufofi kan yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Sun ƙara da cewa jami'an Amurka haɗin gwiwa da na China sun gudanar da ayyuka na yaƙi da miyagun ƙwayoyi lokuta da dama.
To a gaishe da Nabeela Mukhtar Uba da fassarar rahoton Laura Bika. To sashen Hausa ne na BBC kuke saurare. A Najeriya, tsohon shugaban reshen jihar Zamfara na ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar, Barista Bello Galadi, ya ƙaddamar da wani littafi da ya wallafa wanda ya ƙunshi wasu wasiƙu 80 da ya rubuta a lokuta daban-daban zuwa ga shugabannin ƙasa da gwamnoni a matsayin tsokaci game da sha'anin tattalin arziki da tsaro da siyasa ko shugabancin al'umma. Littafin, wanda aka ƙaddamar a maraicen jiya a babban birnin tarayya Abuja, ana sa ran zai amfani shugabanni da malamai da almajirai da sauran al'ummar ƙasar ta hanyoyi daban-daban. Ga dai ƙarin bayanin da mawallafin wannan littafi, wato Barista Bello Galadi, a hirarsa da Abdullahi Bello Diginza.
Ya ƙunshi rubuce-rubuce ne da na yi da wasu abubuwa da suka shafe ni kusan guda 80. Akwai wasiƙu waɗanda na rubuta ma shugabanni daga abin da ya shafi shugabannin ƙasa, misali kamar shugaba Buhari da shugaba Tinubu. Sannan akwai waɗanda na rubuta ma gwamnoni kamar gwamnan jihar Zamfara da gwamnan jihar Bauchi. Sannan akwai abubuwa da suka shafi tsaro da ilimi da haɓaka abubuwa na ci gaban ƙasa baki ɗaya da abubuwan da suke da alaƙa da ci gaban talaka. Shine muka yi shawarar cewa waɗannan rubuce-rubuce da nake yi, aka ba da shawarar cewa akwai buƙatar a haɗe su wuri ɗaya domin akwai rai akwai mutuwa. Idan muka bar su a wawwatse haka nan, to idan rai ya yi halin shi to ba za a iya samun su ba. Abubuwan da suna da muhimmanci ga ci gaban ƙasa baki ɗaya, idan aka haɗa su wuri ɗaya shugabanni za su samu dama da za su yi nazari, su ɗauki abubuwan da suke buƙata na ci gaba, waɗanda kuma ba su da buƙata da su sai su ajiye su.
Barista, suwa za su amfana da shi wannan littafi da ka ƙaddamar ko da ka wallafa?
Babban wanda zai amfana da shi ni a fahimta ta shine shugabanni da 'yan makaranta da malamai. Duka akwai yiwuwar su amfana da wannan littafi saboda shawarwari ne na ba da a lokuta daban-daban, shawarwarin da suka shafi tsaro da ilimi da ci gaba na talaka da kuma ci gaban Najeriya baki ɗaya. Saboda akwai abubuwa na faɗakarwa da na wayar da kai da kuma na bayanai na dokoki da abubuwan da suka shafi abubuwa na ilimi haka waɗanda ni na yi ɗan bincike na yi rubutu a kansu ɗin, kuma kusan kowa zai amfana gwargwadon hali.
Wani zai ce me ya ja hankalin barista wajen wallafa littafi?
Kamar wata 6 da suka wuce ban taɓa tunanin zan wallafa littafi ba gaskiya. Abu ne wanda ya bijiro a wannan shawara da wani ya ba da cewa kamata ya yi waɗannan rubuce-rubuce naka suna da amfani ga al'umma, to bai kamata ya zama an ba su haka na a warwatsa ba. Kamata a haɗa su wuri ɗaya a yi littafi, sannan a sanar da al'umma cewa an yi littafi ɗin, saboda duk mai sha'awa ta son ya ga menene waɗannan rubuce-rubucen na suka ƙunsa sai ya diba littafi ɗin, sai ya ɗauki shawarwarin da suke da amfani gare shi sai ya amfani da su.
Ka yi bayanin cewa shi wannan littafi naka ya ƙunshi jerin wasiƙu da ka rubuta wa waɗansu shugabanni ko jagororin al'umma a Najeriya. Shin waɗancan wasiƙu naka ma iya cewa ba su kai inda ka buƙata ba ne shi yasa watakila ka duba dabarar haɗa su a wurin littafi, watakila la'alla ko za su je inda kake buƙata?
Wannan yana iya zama dalili gaskiya, saboda kamar yadda ka sani wasu musamman manyan mutane ba su cika karatun ire-iren waɗannan abubuwa na social media ba. Da akwai waɗanda ma ba su ta'ammali da social media ɗin gaba ɗaya. Sannan waɗanda suke ma ta'ammali da ita kuma ba dole ba ne ya zama wannan rubutu naka ya kai musu.
Za ka iya yi mana ƙarin bayani kan irin abubuwan da wasiƙun suka ƙunsa?
Eh, kamar yanzu misali akwai takarda wadda na rubuta ma shugaban ƙasa na wancan lokaci Janar Muhammadu Buhari a lokacin da aka yi zaɓe na 2023, wanda ni a fahimta ta akwai kurakurai cikin shi da dama waɗanda na ba da shawarwari a matsayina na ɗan Najeriya na yadda za a gyaggyara wannan tsari ɗin na zaɓe gaba ɗaya. Sannan akwai takarda da na rubuta ma shugaban Senate President na wannan lokaci akan abin da ya shafi wasu basussuka da shugaban ƙasa ya nema wanda yake son shi Senate ya amince mishi. Sannan akwai wasiƙa wadda na rubuta ma gwamnan jihar Zamfara na wancan lokaci na ba da shawarwari na yadda za a magance matsalolin tsaro a jihar Zamfara.
Barista Bello Galadi kenan, tsohon shugaban reshen jihar Zamfara na ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, amma nan karan a fadar Alhaji Aliyu Baba, basaraken gargajiya a yankin karamar hukumar Ilorin ta Gabas a jihar Kwara.
Inda a wata ziyara da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya kai a fadar 'yan kwanakin baya zanta da wannan sarki, wato basaraken da yanzu haka yana da shekara 135 a duniya kuma ya kwashe shekara 65 akan karagar mulki. Ga kuma yadda hirar tasu ta kasance.
Sunana Alhaji Aliyu Baba Magaji Agbenyagi Alanguwa Agbenyagi Ilori Kagaba Jihan Kwara.
To shekarun mai martaba sarki nawa?
135 da haihuwa na.
To kenan mai martaba ya ga zuwan Turawa ƙasar nan.
Eh, to na tura kuma lokacin Sardauna an ka ba Najeriya kuma mulkin kuma.
To kuma shekarunka nawa akan mulki?
65 ne, 65 ina mulki kuma.
Ta fuskar iyali kuma fa?
Mata na biyu.
Yara fa? Kamar nawa?
Eh, yara da sada mata biyar, eh, namiji shida.
Jikoki fa?
Suna da yawa.
Me ka fi tunawa a tsawon mulkin nan naka?
Tana da yawa kuma.
Kamar wanne?
Mun tafi a cikin Maka.
To ita wannan masarauta taku ƙarƙashin wace masarautar take?
Mai martaba Sarki Lori, Sulu Gambari.
Wani zai mamaki ya ji yadda mai martaba sarki ya iya Hausa.
Na zauna Sokoto da Gusau da Jiga da Kano, Kaduna da sauransu.
Alhaji Aliyu Baba kenan, basaraken gargajiya a jihar Kwara a Najeriya. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 18 agogon Najeriya da Nijar, 7 saura 18 agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabirin ce ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To tun a farkon shirin kun ji cewa China ta ce za ta kalubalanci matakin haraji da shugaban Amurka Donald Trump ya kakaba mata. To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci a filinmu na amsoshin takardunku. Daga nan sashen Hausa na BBC, sunana Zulaiha Abubakar. Za mu fara da tambayar da ta fito daga Rabi'u Ali Rabson Jama'are, wanda ke son sanin menene gwamnatin haɗaka. Don jin amsar wannan tambaya, abokin aiki Abdullahi Bello Diginza ya tambayi Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin kimiyyar siyasa kuma malami a Jami'ar Abuja.
To a taƙaice dai gwamnatin haɗaka ita ce gwamnati da fiye da jam'iyya ɗaya suka haɗa gwiwa ko kuma suka haɗa kai suka fata, wato a tafiya tare. Mai yawa kafin wannan lokaci sun yi takara da juna, sun yi adawa da juna, to amma maimakon a ci gaba da adawa, musamman ma muguwar adawa, to sai su waɗanda aka kayar da su zaɓe da wanda suka samu nasara shi yadda a kansu zo su haɗa gwiwa a yi tafiya tare, a kafa gwamnati da dukkan wanda suka samu nasara da kuma waɗanda ake galaba a kansu, musamman ma a hukumar ministoci, a 'yan musu waɗansu ministoci a cikin gwamnati da kuma manya-manyan shugabannin hukumomin gwamnati. A wani lokaci kuma akan yi hakan ne saboda ita jam'iyyar da ta samu nasara ta kasa samun isasshen nasara da ba za ta iya kafa gwamnatin ita ɗaya ba, dole sai an yi irin wannan haɗaka. In ba haka ba sai dai a je a sake zaɓe. Shi yasa a waɗansu ƙasashe, musamman ƙasashen da suke bin tsarin nan na prime minister, akan samu irin waɗannan yanayi. Babban misali shine ƙasar Isra'ila. Ƙasar Ingila ma wani lokaci hakan yake faruwa. Za a yi zaɓe amma jam'iyya ɗaya ba za ta samu cikakken rinjaye ba sai ta haɗa kai da waɗansu jam'iyyu. To saboda haka sai a zauna a daddale a ce to za mu kaza ku kawo kaza mu haɗa kai gwamnati.
To Farfesa, idan jam'iyyu suka haɗu aka haɗa irin wannan gwamnati ta haɗaka, shin duk wani mataki da gwamnati za ta ɗauka sai da amincewar waɗannan jam'iyyun da suka shiga haɗakar?
Eh to ba lallai haka ba, amma rashin samun haɗin kai yana iya kawo ƙarshen wannan haɗaka ko kuma ya mata rauni ƙwarai da gaske. Kuma ya yi ta faruwa wani lokaci ma cikin fushi waɗansu waɗanda suke cikin haɗakan, saboda suna ga an ɗau waɗansu matakai ko wani mataki wanda bai musu ba, sai su ce sun yanke wannan dangantaka ko kuma sun fita daga cikin haɗaka ɗin. Wani lokaci kuma kamar yadda ya faru a Najeriya a jamhuriya ta biyu, laƙume ma ƙananan jam'iyyun ake yi waɗanda suka shiga haɗaka ɗin. Kuma waɗanda suka turo su ga cikin wannan haɗaka sai su zaman dirshan su koma babbar jam'iyyar ce ba za su koma ainihin jam'iyyar su ba. To saboda haka komai yana iya faruwa idan ana yi ba tare da jam'iyyun haɗakan ba, wato ko kuma idan ana ɗaukan matakai wanda suke ganin cewa ba su musu daɗi ba. Irin hakan yana iya yin illa ga haɗakan koma ya kawo ƙarshen ta.
Farfesa, idan ɗaya daga cikin jam'iyyun da suka kafa gwamnatin haɗaka ta fice daga cikin haɗakar, menene makomar gwamnatin? Shin a iya cewa ta ruguje kenan?
Ya danganci wani tsari ake bi. Idan ana bin tsarin prime minister ne kamar a Isra'ila ko a Ingila ko ma a India a baya, irin wannan abun yakan iya jawo dole a kira babban zaɓe na ƙasa. Saboda abin da hakan yake nufi shine cewa yanzu babu jam'iyyar ta rinjaye, kuma shi mulki ana amfani da rinjaye. So idan aka rasa wannan rinjaye, sa'an nan aka ba da lokaci ta kasa zawarcin wasu wanda za su yi akan, to shi kenan sai a ji a babban zaɓe. To amma idan kamar irin yadda yake faruwa a Najeriya da sauran ƙasashe ne wanda kawai daman gayyata kawai ake yi, wannan ba abin da zai faru sai dai kawai a ce su waɗanda suka shiga cikin haɗakan sun yi tafiyar su, gayyata watsi, amma wannan ba zai kawo ƙarshen gwamnatin ba.
Yaya ake rabon kujerun majalisa a gwamnatin haɗaka?
Eh, wannan tattaunawa ake yi, zauna za a yi a daddale a tattauna. Alal misali, a yayin wannan tattaunawa ana iya cewa za mu ba ku kashi 10 ko kashi 20 ko kashi 25 ko kashi 30 da sauransu. Kuma banda ma yawa, sa'an nan kuma za a yi muhawara kuma a tattauna akan waɗanne irin ministoci za a bayar. Alal misali, za a ce za mu ba ku manyan ministoci guda huɗu da ƙananan ministoci guda uku da daraktoci kaza kaza da sauransu. Ana ma iya fitowa fili a faɗi ma sunayen ministocin. Alal misali, a ce za mu ba ku ministan kuɗi ko ministan tattalin arziki. Kamar lokacin da aka gwamnatin haɗaka tsakanin jam'iyyar NPN da kuma jam'iyyar NPP a jamhuriya ta biyu. An su NPP an ba su kakakin majalisar wakilai, aka ba su mataimakin shugaban majalisar dattijai, aka ba su ministoci har da na ƙasashen waje. To saboda ita wannan harka zama ake a tattauna a yi muhawara a zantu, akan kasa komai a faifai ne, wannan ta ɗauka, wannan ma ta ɗauka.
Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin siyasa kuma malami a Jami'ar Abuja, muna godiya. Sai takardar Nura Abubakar Gidan Abba wanda ke neman a tambaya masa likita abin da ke janyo kwarewa. Tambayar da na miƙa wa Dr. Mustapha Sa'idu, ƙwararren likitan kunne da hanci da kuma makogaro wato ENT a asibitin Murtala da ke jihar Kano.
To idan muna so mu fahimci abin da yake jawo ƙwarewa, sai mun ɗan san wani abu game da yanayin hanyar iska da kuma ta abinci a maƙogwaro. Hanyar iska da abinci a rabe suke, ta iska daban, ta abinci daban. Saboda haka idan garin haɗiya sai mutum abinci ko ruwa maimakon ya shiga hanyarsa sai ya shiga hanyar iska, to wannan shi ne ke jawo ƙwarewa. Sai abin da ake cewa tantanin maƙwallato sai ya matse saboda ya ji baƙon abu. Shi saboda iska kawai aka yi. Shi yasa ko da mutum zai shaƙi kamar ƙura hakan nan, tunda ita ma ƙura akwai ɗan na ƙasa, shi ma mutum zai yi tari saboda baƙon abu ya shiga hanyar iska. Idan aka samu rashin daidaiton aiki tsakanin tsokokin da suke wato gudanar da haɗiya ɗin, lokacin da mutum zai haɗiye abu, idan ya rufe baki harshensa ne yake danna abinci ƙasa ko ruwa. In ya danna shi ƙasa sai hanyar numfashi ta rufe, sai hanyar abinci kuma ta buɗe, sai abin ya yi ƙasa. To idan babu daidaito tsakaninsu, ba sa aiki tare, kamata idan wannan ya buɗe wannan ya rufe, wato idan hanyar abinci za ta buɗe sai ta numfashi kuma ta rufe saboda kada abincin ya shiga. To in ba sa aiki tare sai su biyun su buɗe, sai ta abincin ta buɗe, ta numfashin ta buɗe, sai ɗan abincin ko abin shan sai ya ɗan shiga hanyar numfashi, saboda haka sai mutum ya ƙware ta yin tari.
Me ke haifar da ƙwarewa a lokacin da mutum yake bacci, ko yaro ko babba?
Wanda suke ƙwarewa ɗin suna bacci sau da yawa wani abu ne da yake a cikinsu yake tasowa haka, kamar ko ruwa ko abinci ko acid dai mafi yawanci na ciki. Wannan sinadarin da yake taimakawa wajen rugurguza abinci, to wani lokacin yana tasowa haka yayo sama sai kuma ya gangara ya shiga hanyar numfashi. To sai mutum yana bacci bai sani ba sai ya ƙware. Idan mutum idonsa biyu zai iya yin gyaran murya, zai saboda zai ɗan ji alamar sa ya taso sai ya gyaran murya ba sai ya ƙware ba. Amma idan mutum yana bacci ba zai ji ba har sai ya shiga sai ya ta tari ya ƙware. Sa'an nan kuma babban abin da ya fi kawowa shine abin da ake cewa stroke, ciwon kamar shanyewar jiki haka. To wani lokacin yakan shafi ɓangaren maƙoshin ma, banda wai a ce shanyewar hannu da ƙafa ko fuska ta karkace, to wani lokacin har maƙoshi yana shafa. Sai mutum ya zamana baya iya haɗiyar abu.
Tsokokin da gurin su ma sun samu matsala, su ba sa aiki a daidai. Sau da yawa za ki ga mutanen da suke da wannan tashin jikin suna da yawan ƙwarewa.
To dakta, me ke ja wannan mummunar ƙwarewar da take sa lokaci ɗaya rai ya fita?
Sau da yawa abin da yake faruwa, kamar misali mutum ya ɗauki lauma babba ta wani abu wanda yake da tauri, kamar mu ce sakwara ko kuma tsokar nama, sai mutum garin ya haɗiye tafi hanyar abinci sai tafi hanyar iska. To kin ga da a ce wannan gudan naman ko laumar ta faɗa hanyar iska, to tun da dama hanyar iska ba wani girma gare ta ba sosai, za ta iya toshe hanyar numfashin. To kin ga numfashi ya ɗauke, ai magana ce ta 'yan mintuna. Shi yasa ake son mutane su fahimta, idan mutum ya irin wannan ƙwarewar aka ga yana cin abinci ya riƙe wuyansa, sai wani ya zagaya ta bayansa ya rungume shi ta baya, ya sa hannu a daidai saman cibiyar mutum sai ya danna, saboda ana tunanin cewa abincin zai iya sama ya fito, sai mutumin ya samu hanyar numfashi. Wannan first aid ne da ya kamata mutane da yawa a ce sun iya shi, ko kuma kowa ma.
Wani lokacin zaka ga mutanen da suka manyanta sukan dinga yawan ƙwarewa. Me ke haifar da wannan yawan ƙwarewa tsakanin mutane daga kamar shekaru 60 zuwa sama?
Wannan rashin aiki taron na hanyar numfashi da hanyar abinci zai fi bayyana dama ga waɗanda suke da shekaru, musamman idan akwai waɗansu cututtukan a tattare da su dama, wanda kuma sau da yawa ana samu ɗin. Sa'annan kuma suna iya samun damuwar stroke ɗin shi kansa. Kin san akwai nau'in stroke shashin jiki ɗin wanda ba wai za a ga jikin mutum ya shanye ba, shi kawai maƙoshi yake shafa. In an tsananta bincike sai a gane cewa ai a ƙwaƙwalwar ne aka samu matsala, gurin da yake iya sarrafa hanyar numfashi da ta abincin shine ya taɓu, saboda haka ba sa aiki tare. Duk sanda mutum zai haɗiya, maimakon hanyar numfashi ta rufe ta abinci ta buɗe, sai duk biyun su buɗe. Saboda haka abincin ya zo sai wani ya shiga hanyar abinci, wani ya shiga hanyar iska, sai mutum ya ƙware.
Muna godiya Dr. Mustapha Sa'idu, ƙwararren likitan kunne da hanci da kuma maƙogwaro a asibitin Murtala da ke jihar Kano. Kuna sauraron amsoshin takardunku daga sashen Hausa na BBC. A gaba sai tambayar Salisu Sa'ad wanda ya buƙaci sanin abin da ke haifar da rashin warkewar ciwo da wuri, wato ƙan jiki. Don jin wannan amsa, abokin aiki Ibrahim Yusuf Muhammad ya tuntuɓi Dr. Abdullahi Kabir, ƙwararren likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano.
Shi wannan kan jiki ko rashin warkewar ciwo a kan kari yana iya samuwa ne daga yanayi kamar na dujiki kenan, ko kuma shi kanshi ciwo din inda ciwon yake. Kamar na dujiki din, kamar mutum yana da wayansu ciwuka, suna sa ciwo baya warkewa da wuri, kamar irin su ciwon suga. Shi ciwon suga yana sa jini baya gudana a wajen sosai, ko kuma shi kuma yanayin gyaran ciwo din ma jiki yana ƙoƙarin gyara kanshi, shi ciwon suga din yana samun matsala, masu ciwon suga suna da wannan matsalar. Sannan kuma ko kuma akwai jijiyar da take kawo jini wajen ciwo din, shi ma in mutum yana da abin da muke kira peripheral artery disease, shi ma zai iya samun matsala, ko kuma abin da ake kira chronic venous insufficiency, that means jini baya iya fita daga wajen ciwo din, zai iya sa. Kuma abubuwan da suke karya garkuwar jiki, kamar shi ma kamar ciwon sida, ko kuma mutum yana shan magungunan kansa, ko kuma yana shan magani abin da ake kira steroids, su suna kawo wa irin wannan matsaloli. Sannan kuma in mutum yana da wani nakasu a sinadaran da ya kamata ya ci, ko vitamin C, ko abin da ake kira iron ko zinc, abubuwa da su suna taimakawa wajen gyara ciwon koda wanda muke kira chronic kidney disease, ko kuma ciwon hanta. Kuma mutum in tsufa ma, don saboda yadda jikin mutum yake baya iya komai, kamar mutum abu ne ya daɗe ne, mutum yana tsufa, yara za ciwon su ya fi warkewa ba kamar tsofaffi ba. Mutum yana amfani da taba ko kuma yana shan barasa, duk su ma suna iya kawo ciwo baya warkewa da wuri. In ciwon yana nan ciwo ne ka ji mutum kamar ya yanke ko ya bige ko fatar ta kwaye ko wani abun nan, to in aka samu infection kenan ya sake hawa kan ciwon, to shi ma yana rage wa ciwon abin nan.
Babu waɗanda ake haifansu kawai da irin wannan ƙan jiki?
Eh, ana iya samu, amma yawanci gaskiya ba su da yawa. Akwai ciwukan da suke zuwa na halitta wanda za a iya samun ciwon su baya warkewa da wuri.
Ana iya magance irin wannan lalurar?
Ya danganta da kaman in mutum yana da ciwon suga, shin kaga in aka samu sugan shi yayi kyau, wayansu za a iya wani magani, wani kuma ba za a iya magani ba. Dole kawai za a yi haƙuri ne har a hankali a hankali ya warke.
Muna godiya Dr. Abdullahi Kabir, ƙwararren likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala a madadin abokin aiki.
Abdullahi Bello Diginza da Ibrahim Yusuf Muhammad, Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, shirin amsoshin takardunku kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na BBC. A Amurka ana nuna damuwa kan yadda jami'an tsaron ƙasar ke aiwatar da umarnin shugaba Donald Trump na mayar da baƙin da ke zaune ƙasar ba bisa ƙa'ida ba ƙasashen su. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza, wanda ke a ƙasar ta Amurka, ya zanta da Muhammad Umar Daure a jiya, sarkin Hausawan Arewacin Amurka da ke zaune a birnin New York, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi masa akan yadda ake wannan aiki.
Sun sa himma ƙwarai da gaske. Mutum da inda ka san da baka da takarda, baka da izinin zama garin nan, to sai kai hattara, domin suna kame ne har gida gida ma suna zuwa wani lokaci su kama mutum.
Shin suna bibiyar mutane ne waɗanda suka san cewa dama dai baƙi ne ba su da izinin zama ƙasa, ko kuma haka kawai za a cire mutum a hanya a bincike shi, in bai da takardu a kama shi?
A'a, ba a tare ka kan hanya a tambaye ka takarda, sai dai in ka yi wani laifi dole sai a ce kai wane ne, kawo takardanka, na takardanka. To sa'an nan kuma na shiga gida gida, wataƙila suna da record ɗin wani da yake ana neman shi da daɗewa, ko kuma yana kan deportation list. To in aka je nan gidan da ake neman su, to in aka ga mutane nan ko wane ne, za a tambaye takarda, in baka da shi za a wuce da shi gida.
Da kawo yanzu kai a zamanka na shugaban al'ummar Hausawa a wannan ƙasa, ka fara samun rahotanni na wasu daga wasu mutanenka waɗanda watakila aka kama ko irin wannan abin ya shafa?
Gaskiya dai yanzu haka dai ba mu samu wani wanda aka ce an kama ba. Ba wanda aka kama gaskiya haka, ba wani cikin mu da aka da mutane da aka ce an taba ko an kama, a'a.
Amma dai kun samu rahotanni kuma kuna ganin wasu 'yan wasu ƙasashe haka da suke cikin wannan damuwar ko?
Eh, kamar mutanen da ke 'yan Mexico, Guatemala, su Honduras, nan South America ɗin nan. To su ne suke samun wannan matsala don su yawanci kasan suna nan ne da yawa garin nan, suna nan suna aikin gona a Los Angeles ko kuma Texas. To su aka fi damuwa. To amma ko nan ma a cikin birnin New York, wato suna damuwa, don ni kaga ko ni na ga sun tare ni wani shekaran jiya, amma suka gabanni ɗan ƙasa ne, ba su tambaye ni takarda ba ne, amma na san su ne. Suka ce in ba su license ɗina, na ba su license ɗina, suka shiga cikin mota sun daɗe. In da police ya tare kai ce ka ba shi license ɗinka, in ya shiga cikin mota ba zai fi minti 5, 6, 7, 10 ba, amma wannan sun fi minti 30 suna cikin mota, dan ina sa suna bincike na kenan. Da suka ga kamar da komai suka zo suka bani abina.
Muhammadu Umar Daure a jiya, sarkin Hausawan Arewacin Amurka da ke zaune a birnin New York na ƙasar ta Amurka. To yanzu kuma ga wasu daga ra'ayoyinku kan wasu labaran da muke kama ku, inda game da makalar da muka wallafa a shafinmu na intanet ta me yasa matasa ke yawan kamuwa da cutar daji. Yakuba Mai Manja Fanto ya ce wannan tambaya ce mai mahimmanci, babu shakka lamarin abin dubawa ne. Muna fatan za a samu rigakafin wannan cuta ta daji. Shi kuwa Adamu Suleiman Adamu Baranda cewa ya Allah ya raba mu da duk wasu cutuka, da waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba. Allah ya kare mu daga cutukan zamani, in ji Ayuba Adam Muhammad Hayin Wazo. Kan labarin wasanni da shi ma yake shafin namu na bbchausa.com, Ma'azu Kabiru Ciguminka ya ce to ƙungiyar ƙwallon ƙafa, wato ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa, duk dai wanda ya ce fa ne mai kyau shi zai sha miya mai daɗi. Fatan haƙar Tottenham za ta cimma ruwa wajen ganin ta ɗauko Danso da Disasi. To kan babban labarinmu na harajin da Trump ya ƙaƙaba wasu manyan abokan kasuwancin Amurka uku, Malhama Joda Muhammad Usman cewa shugaba Trump ya cika alkawarin da ya ɗaukar wa 'yan ƙasarsa a lokacin zaɓe. Alamin Kabir bayan dai autan matasa Katsina ya ce wannan haraji da Trump ya ƙara ma manyan ƙasashe zai ƙara wa farashi a duniya. Fatan mu dai ƙasashe masu tasowa su samu sauƙi. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Nabeela Mukhtar Uba ta shirya, Rabi'u Nuhu ne ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabirinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu na lafiya.